'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka, muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mai ba mu lafiya, ba mu ikon wannan zama domin isar da wasu saƙonni muhimmai ga 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu. Na farko, ya zo a hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: idza sami'tum rajulan, idan kuka ji wani mutum ya ƙulu, yana cewa qad halakan nasu, hakika mutane sun halaka, huwa ahlakuhum, to shine ainihin wato mafi halakarsu, ko fa huwa ahlakahum, shine ya halakar da su. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Imamu Ahmad ya rawaci wannan hadisi da Imamu Abu Dawud. Imamu Ahmad, in aka duba hadisi na 7615, za a ga hadisin. Abu Dauda kuwa hadisi na 4983, hadisin kuma yana nan a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik. In kaji mutum ya nace dole mutane sun halaka, sun halaka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai shi ya halakar da su ko kuma shi ya fi su halaka. Malamai sun yi maganganu akan wannan hadisi da yawa, amma dai ingantacce ne ta ko'ina. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: kullu bani adama khata'un, kowane ɗan adam kuskure ne, ko mai yawan kuskure ne. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, amma mafificin masu yin kurakuran su ne masu yawan tuba. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaice shi daga Anas radiyallahu anhu, kuma hadisi ne kyakkyawa, yana nan shine hadisi na 2499. Abbas Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu yana cewa: idza sami'tum anni shay'an, idan kuka ji wata magana daga gare ni, aka ce na ce, fazinuhu bi mizani shar'i, to ku auna wannan maganar da ma'aunin shari'a idan kuna da shi. Amma wafaka fa khudhuhu, duk abin da ya dace da shari'a wanda aka ce ni ne na yi, ko kuma aka ce na faɗa, to idan ya dace da shari'a fa khudhuhu, ku riƙi wannan abin, ku karɓe shi, ku yi aiki da shi. Wa ma khalafa fatrukuhu, abin da ya saba kuwa To ku bar shi. Wannan shine abin da aka rawaito tabbatacciyar magana daga Sheikh Ahmad Tijani, shugaban ɗariƙar Tijaniya. In aka ji magana daga aka ce ya ce, dangane da waccan magana da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake cewa kowane ɗan adam za a same shi yana yin ba daidai ba, amma mafificin waɗanda suke yin ba daidai ba su ne masu yawan tuba. Da yayan uwa, idan muka ji wannan daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to shine shi Ibrahim ya ce dan kar hankalinka ya tafi wani waje, kar hankalinka ya tafi wani waje, ka ji yadda Annabi Muhammad ɗin shi yake, yadda Imamu Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, wata rana na karatu a masallaci ya ce babu wani daga cikinmu, ba wani daga cikinmu sai ya zama yana yin daidai kuma yana iya yin ba daidai ba, yusibu wa yukhti'u. Sai ya waiwaya ya ce illa sahibu hadal qabr, sai ma'abocin wannan kabarin, sai nuna kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda yana magana ne a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akan wannan ne Shehu Ibrahim Inyass da ya zo yake faɗa mana man zallazi ma sa'a qat wa man lahu al-husna faqat Muhammadu al-Hadi allazi alaihi Jibril habat. Shehu Ibrahim Inyass ya ce in an tambaye ka kai dan uwa, man zallazi ma sa'a qat, wani ne wanda bai taɓa saɓawa Allah ba, da ɗai bai taɓa saɓawa ba. Wa man lahu husna faqat, in an tambaye ka wani ne wanda shi komai nasa mai kyau ne, wane ne wanda shi komai nasa mai kyau ne, gaɓaɓunsa gaba ɗaya ba su taɓa aikata wani abu mara kyau ba, na fili da na ɓoye. In an tambaye ka amsar da za ka bayar, Ibrahim ya ce Muhammadu Alhadi Allazi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alhadi mai shiryarwa, allazi wanda alaihi Jibrilu habat, wanda Jibrilu ya sauka a gare shi. An rawaito cewa annabawa da manzanni da zai gabata, Jibrilu ya zo wajen wani sau 5, ya zo wajen wani sau 3, ya zo wajen wani sau 10, ya zo wajen wani sau 20, ya zo wajen wani sau 30, ya zo wajen wani sau 100. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Jibrilu an ce sai da ya sauka a wajensa ya kawo saƙo so 124,000, ya yawan adadin annabawa aka ce haka aka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kawo saƙo. To Shehu Ibrahim ya yi daidai da waccan magana ta Imam Malik cewa duk wanda ka sani zai iya yin daidai kuma zai iya yin ba daidai ba, illa sahibu hadal qabr, sai ma abocin wannan kabarin. Ya nuna kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kabari mai girma. To shine Shehu Ibrahim yake gaya mana, man zallazi ma sa'aqat, wani ne wanda bai taɓa saba wa Allah ba ko so ɗaya. Allah ya rubuta faqat, wani ne wanda shi komai nasa mai kyau ne. Muhammadu al-Hadi allazi, shine Annabi Muhammad al-Hadi mai shiryawa, allazi wanda alaihi Jibrilu habat, wanda Jibrilu ya sauka a gare shi ya kakkawo masa saƙonni, shi kaɗai ne baya laifi. Wannan shine matafiyar magabatanmu, wannan shine matafiyarmu, wannan shine abin da muke kira zuwa kansa. Saɓanin masu da'awar salafiyanci, saɓanin masu da'awar sunna, saɓanin masu da'awar cewa su kai su ne akan daidai. Duk wani malami ba daidai yake ba, amma malamin su daidai yake. To shi malamin nasu dama shi kuma ya ce A shi a wajensa Annabi Muhammad yana yin laifi, yana yin laifi a wajensu. Malam Ibn Taymiyyah shi yake faɗa a cikin baitoci, baiti ɗaya wanda ya faɗa, wanda tsakanin shi da almajiransa, musamman Malam Ibn al-Qayyim, ina jin da Malam Ibn Abdul Hadi, aƙalla sun maimaita wannan baitin da zan karanta, an faɗe shi ya fi sau 70 a cikin littattafansu daban-daban daban-daban. Amma dai duk maganar lokacin da suka faɗe ta suke yi, malamin su Ibn Taymiyyah ya ce, law lam takun at-tawbatu ahabbal ashiya'i ilayhi, da wai tuba daga zunubi bai zama shine mafi soyuwar abu a wajen abubuwa a wajen Allah ba, lamabtuliya bizambi akramul khalqi alai, wai da ba a jarrabi mafificin halitta a wajensa, da ba a jarrabe shi da zunubi ba. Ma'ana wai ba dan tuba abu ne mai girma mafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala ba, to da ba a ɗoro ko da ba a jarrabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yin zunubi ba. Saboda haka shi a wajensa da almajiransa da masoyansa, in baka yarda cewa Annabi Muhammad yana yin zunubi ba, to baka cika musulmi ba. Wannan maganar daga wajensa aka ciro ta, ko an ciro maganganu da wasu suka yi saɓani cewa zunubi iri biyu ne, akwai saga'ir, akwai kaba'ir, akwai ƙananan zunubai, akwai manyan zunubai. Eh, mun ji akwai wannan. To su a wajensu in ka matsa sai su ce ai wai yana yin ƙananan zunubai, manya ne baya yi. Mu kuma muka ce a man ƙananan ma baya yi, bare manyan. Ƙananan ba su ne suke taruwa su zama manya ba? Ai ƙananan su suke taruwa su zama babba, a ƙara tara su su zama babba, a ƙara tara su su zama babba. To mu a wajenmu da malamanmu da shehunanmu, a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba baya zunubi, ƙananan ma baya yi, ƙananan ma baya yi. Kuma daga gare shi muka ciro wannan magana. As-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, allazi la yantiqu anil hawa, wanda baya furici da son zuciya, in huwa illa wahayun yuha. Duk abin da kaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa, wahayi aka yi masa aka ce faɗi, kuma Allah shi ya tabbatar da wannan. Dan inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da wani abu wanda ba daidai ba. To Allah shi ya ce mana wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi na ya zo muku da shi, fakhuduhu, ku karɓe shi. Abin da ya hana ku ku hannu. Ya faɗa a wani wajen, fala, ba haka lamarin yake ba. Ai nuna fala wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka. Allah ya rantse da zatinsa da kansa. Fala wa rabbika la yu'minuna, wallahi ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun ɗora ka akan hukunci a wani abu da ya gudana tsakaninsu. Wani ya ce eh, wani ya ce a'a, wani ya ce haka yake, wani ya ce a'a ba haka yake ba. To ba za su zama masu imani ba hatta yuhakkimuka, har sai sun ɗora ka akan hukunci ya Rasulullah. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun ɗora ka akan hukunci a cikin abin da ya gudana tsakaninsu na rashin fahimtar juna. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan sai sun miƙa wuya gaba ɗaya akan abin da ka hukunta din. Wannan ya nuna mana dole ne a riƙe maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ko'ina. To kuwa ba zai zama yana yin ba daidai ba a ce kuma duk abin da ya faɗa a karɓa kurin ba wata magana. Saboda haka matafiyar malamanmu cewa baya laifi, mu a kansa muke.
Kuma daga bakinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama muka je yana faɗa a hadisi ingantacce wanda marwaita sun roto shi da yawa: ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku, illa wa ma'ahu qarinuhu min aljin wa qarinuhu min almala'ika. Ba wani daga ɗayanku sai ya zama yana da abokin zama daga aljannu, yana da abokin zama daga mala'iku. Sai wani mutum ya ce, ko wasu mutane suka ce, wa iyaka, har kai ma ya Rasulallah? Ƙala na'am wa iyaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, eh, haddani, haddani, walakin Allah a'anani alai fa aslama. Sai dai cewa ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, fa aslama, ya musulunta, wala ya amurni illa bi khairin, baya umarta ta da komai sai da alkhairi. Kaga wanda nasa aljanin baya umarta sa da komai sai da alkhairi, to a ina aka samo yana yin ƙanana? Ai aljannin ai su ne suke umartar mutum yayi abubuwan da ba daidai ba, ƙananan har kuma zuwa manyan. To shi Allah ya taimake shi, ya ce nasa ya musulunta, ko kuma nasa aljanin ko da bai musulunta ba, fa aslamu, a wata riwayar hadisin kenan. Ni Allah ya taimake ni akan nawa, fa aslama, ya musulunta, fa la ya'murni illa bi khairin, baya umarta ta da komai sai alkhairi. A wani lafazin, ni Allah ya taimake ni akan nawa, fa aslamu, ina kuɓuta daga duk wani abu da zai ce a yi ba daidai ba, to ni ina kuɓuta bayan na ɗaukan wannan abun, ba ma ya iya cewa na yi. Darimi da sauran marwaita da yawa an karɓo wannan hadisin daga Ibn Mas'ud. Ɗan uwa a iya zuwa a duba. To mu akan wannan muka ce waccan maganar ta malam ɗan Taimiya ba mu karɓe ta ba. Lamnan takuni tawbatu ahabbal ashiya ilai, wai ba dan tuba mafi soyuwar abubuwa ne a wajen Allah ba, lamabtuliya bizambi akramul khalqi alai, wai da ba a jarrabi mafi girman halitta da yin zunubi ba. Mu ba mu yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zunubi ba, ba mu yadda ba. Ko wani shehi ya faɗa, ko wani malami ya faɗa, mu ba mu yadda ba. Wannan magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita muka ɗauka, ita muka ɗauka. Aljannu su suke sa mutum yayi ba daidai ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya taimake shi akan nasa, ya musulunta, baya umartarsa sai da alkhairi ko yaushe. Ko kuma Allah ya taimake ni akan nawa, fa aslamu, ina kuɓuta daga ainihin abubuwansa, ba na yin ba daidai ba. An wa kun ji wannan? To saƙon da muke so mu ɓangare na biyu, in an ji waɗancan abubuwan mai da muka faɗa yau kwana biyu, mun karanta wasu baitoci a cikin littafin Al'uqudud Durriya, Al'uqudud Durriya fi manaqibi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tunda da har an riga tun ƙarni na 8 an riga an tabbatar da duk abin da yake cikin littafin. Malaman salafiyawa sun tabbatar da shi, malaman salafiyawa masu da'awar salaf sun tabbatar da duk abin da yake cikin wannan littafin. Tunda ba a daɗe da buga ta ba, da an tace, an tace, an tace, da ba a buga wasu abubuwa a ciki ba. Amma tunda sun yadda duk abin da yake ciki haka yake, da shi za muke karantawa kafin a tuhumi abin da zan karanta, kafin a tuhumi wasu malamai na kowace ɗariƙa, ko Shehu Atiku Sanka, ko Shehu Malam Tijani Zangon Bare Bari, ko wani malami daga malamai, kafin a tuhumi abubuwan da suka faɗa, to akwai buƙatar a ba mu amsar waɗannan abubuwan da za mu karanta a cikin ainihin littafin Uqudud Durriya fi manaqibi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, shafi 410 zuwa shafi 411, shafi 412 zuwa shafi 413, zuwa ɗan sama kaɗan.
Wanda ɗaya daga cikin manyan almajiransa, abokansa, aminansa, bayan Malam ɗan Taimiyya ya rasu, ya yi masa marsiya. Mun faɗa ran nan, amma yau za mu yi ne a taƙaice. الشيخ عبد الله بن خضر الرومي الأصل الدمشقي الحريري يرسي شيخه, yana yin marsiya ga shehinsa. Marsiya ita ce waƙoƙi da aka yi wa mutum bayan ya rasu don a yabe shi. Ibn Taymiyya na faɗa, yanzu a taƙaice za mu kawo baitocin. Yana faɗa, yana zance da Malam Ibn Taymiyya da harshe na girmamawa, kamar yadda almajiri yake girmama malaminsa. Kai, ina ma ne da akar makallah gamu gani, yaya kaza kaza, ai abin da kuka ce haka za a yi. Almajirai mafi yawa haka suke magana da malamansu. To haka ma Malam Abdullahi bin Khidr haka yayi magana da Malam Dan Taymiyya, yana cewa: fahum sirru asrari, Ibn Taymiyya su ne sirrin asirai na gaba ɗaya, wa nuru manaziri, su ne hasken magane na gaba ɗaya, wa ruhi, Malam Dan Taymiyya shine ainihin sirrin raina, wa raihani, shine sirrin ainihin wato jin daɗi na, wa unsi, Malam Ɗan Taimiyya shine ɗebe kewata gaba ɗaya, wa mahajjati wa bahajjati, shine kwarjini na gaba ɗaya. Ba fa annabi ba, malamin sa Ɗan Taimiyya shine hasken, shine sirrin sirrikansa, shine hasken maganansa, shine ransa, shine ainihin wato jin daɗinsa, shine ɗebe kewarsa, shine ainihin wato kwarjininsa. Wa hum ainu ayani wa qalbi wa qalabi, shine ainihin ainina, wa qalbi shine zuciyata, wa qalabi shine jikina, wa hum muntaha qasdi, Malam Ɗan Taimiyya malamina shine kololuwar abun nufina. Na faɗa da ya ce wa mashahadi baitin bai ƙarasu ba, bai cika ba, amma haka aka buga shi dai. Wa muntaha qasdi shine kololuwar abun nufi na. Ku ji fa ƴan uwa masu sauraron mu da kallon mu, ba fa Annabi Muhammad ne ainihin kololuwar manufarsa ba, a shehinsa Ɗan Taimiyya muntaha qasdi, ya ce shine kololuwar abu nufi na. Wahum aina ma kanu nihayatu maqsidi. Wahum, shi Malam Ɗan Taimiyya a wajen Abdullahi bin Khidr, babban almajirin Ɗan Taimiyya Ar-Rumi al-Asal, ya ce wahum aina ma kanu nihayatu maqsidi, ni Malam Ɗan Taimiyya duk inda yake to nan ne kololuwar manufata. Ba bai inda annabi yake nan ne kololuwar manufarsa ba, inda Malam Ɗan Taimiyya yake shine muntaha qasdi, yaji Malam Abdullahi bin Khidr. Littafin da ake karanta shi a nan garin, Al-Uqud Durriya. Abin da ya samu ga bari mu karanta dan kar an zo wajen a yi wani walankiya, kuma in ba daidai muka karanta ba, in an zo karanta wajen to a yi fashin baki yadda abin da ake nufi, in ya so a gyara yadda muka faɗa. Wahum aina ma kanu nihayatu maqsidi, su ne kololuwar abin nufi na duk inda suke. Wahum aina ma hallu muradi, su duk inda Malam Ɗan Taimiyya ya sauka to manufata a nan wajen take. Wa buguyati, abin nema na a nan yake. Kun je ba fa inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake nan ne kololuwar abin nufi ba, ba nan ne abin nema ba, ba nan ne ainihin. Wa hum nuru anwari, ya ce su ne shine hasken hasake na, wa sirru haqa'iqi, shine sirrin haƙiƙuna. Wa hum unsu ta'anisi, Malamin Taimiyya shine ainihin ɗebe kewar kewata. Wa ma'amanu khifati, Malam Ɗan Taimiyya, iji Malam Abdullahi bin Khidr, ɗaya daga manyan almajiran Ɗan Taimiyya, ya ce wa ma'amanu khifati, inda Malam Ɗan Taimiyya yake ni nan ne amintar abin tsoro na. Ba fa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Kafin a gyarawa Shehu Malam Tijani Zangon Bare Bari abin da ya faɗa, kafin a gyarawa Shehu Abubakar Atiq Sanka abin da ya faɗa a cikin diwaninsa, muna son a gyara waɗannan abubuwan sannan a zo kan waɗancan. Wa nuru anwari, zan maimaita, Ibn Taymiyya ya ce shine hasken hasake na, wa sirru haqa'iqi, shine sirrin haƙiƙuna. Wahum unsu ta'anisi, sune ɗebe kewata, wa ma'amanu khifati, shine amintar dukkan abin tsoro na. Tura abin mamaki ya tabbata, ya tafi kalbi bi ru'yatihim, zuciyata tana samun waraka da ganin su, ma'ana shi zuciyarsa tana samun waraka da ganin malam ɗan Taimiyya. Ala riyadil manaya, ala riyadil hana, in na gan shi kullum akan ainihin wato riyadul hana, wato dausayi na nutsuwa, yawman a wata rana, to shikenan kullum sai na ji gaba ɗayan zuciyata ta warke. Wata burudu gullati, kishirwa ta sai ta warke da zarar na ga malam ɗan Taimiyya. Ba ni na faɗa ba, malam Abdullahi ɗan Khidr shi ya faɗa, kuma Ibn Abdulhadi shi ya kawo a cikin wannan littafin Al'uqudu Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islami Ibn Taymiyyah. Dan Allah a duba, masana fashin baki a jami'a, masana fashin baki salafiyawa, dan Allah ku duba wannan littafin, waɗannan shafukan da na faɗa, dan Allah a yi mana fassara, haƙiƙar fassara, kafin a gyara maganganun Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari, kafin a gyara maganganun Shehu Abubakar Atiq. Tura, abin mamaki ya tabbata, ya tafi kalbi, ganin Malam Ibnu Taymiyya kurum yana warkar da zuciyata bi ru'yatihim, da ganin su, ala riyadil hana, in na gansa akan dausayi na ainihin nutsuwa, yawman a wata rana, wata burudu gullati, kuma kishirwata tana warkewa, tana yin sanyi da zaran na gansu. Wata haya bihim ruhi hayata haqiqatan, hayatan hani'atan, ruhi raina yana samun rayuwa da na ga malam ɗan Taimiyya, hayatan hani'atan, rayuwa mai nutsuwa. Ba fa da ya ga annabi ba, ko da ya ga inda annabi yake ba, ba da ya ga annabi ya samu nutsuwa ba, ba da ya ga inda annabi yake yana samun nutsuwa, in ya ga inda malam ɗan Taimiyya yake. Saboda haka rayuwar kuma ya ce wata ya bi ruhi hayatan hani'atan, rayuwa mai nutsuwa, musarma da tattan'imi, nutsuwar da nake samun musarma da tattan'imi, rannawa ya zama wanda ake bashi ni'ima titir fi riyadi, fi raudi jannati, a cikin dausayin aljanna. Tuni wai ba ma shi ɗan tafiyan ba, a ganin malam ɗan Taimiyya ma ya kai shi aljanna, aljanna kuma ta titir. Yace idza samahu li nazratan min jamalihim faqad niltu min ridwanihim kull wuslati. Yace idza samahu li nazratan, idan su malam ɗan Taimiyya suka yi min rangame da duba ko guda ɗaya ne, min jamalihim, daga kansu, faqad niltu min ridwanihim kull wuslati, kullu wuslati, hakika na samu dukkan saduwa min ridwanihim, daga ganin, daga yardarsu. Shine ya ce alaihim salamullahi mahabbatu sabah wa manahatil atyaru shauqan wa hannati. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata, alaihi salamullahi, amincin Allah ya tabbata ga Ibnu Taymiyya, mahabbatu sabah, matakar iska irin ta yamma ɗin nan ta nan motsa, wa manahatil atyar, matakar tsuntsaye suka yi kuka, shauƙan dan bege, wa hannati, suka yi ainihin begen kuma. Yace wa qad ana an ubadi khafaya sababati, yanzu lokaci yayi zan bayyana boyayyen soyayya ta, wa uzhir lil udari, na bayyana ga masu zargi na asalar raziyati. Yace wa abki alaman kana yajma'u shamlana, in ba gane ba, ina kuka ne a bisa wanda yake tara ainihin rabuwar mu, shine malam ɗan Taimiyya. Ina kuka akan rabuwa da shi, allazi yajma'u shamlana ala da'atir rahmani, wanda yake shirya yake tara rabuwar mu akan bin Ubangiji mai jin kai, fi kulli lamati, a kowace ainihin wato kiftawa. Yace faqattu imaman, na rasa shugaba, kana a hada asrihi, wanda ya zama shine kadai makadaici a zamanin sa kurum. Faqad jama'at, faqad faj'at fihi jami'ul bariyati, dukkan mutane sun firgita lokacin rasuwarsa.
Me yasa ba za su firgita ba? Ata bi ulumil alamin jami'iha bi zuhudin wa ta'yidin wa dinin wa quwwati. Saboda shi malam dan Taymiyya ata bi ulumil alamina, ya zo da ilimin muka na halitta baki ɗaya. Ta bi ulumil alamina, ya zo da ilimin muka na halitta baki ɗaya. Don alamina jam'i ne na alam, al'alam kullu ma siwallah, duk wani abu wanda ba Allah ba sunansa alam. Kursi alam ne, alƙalami alam ne, lawul mahfuz alam ne. Ba na so da ce shugaba ma yana cikin alam, haka yake, yana cikin alam. To abin da Ibnu Taymiyya ya zo da shi ilimi ne na alam gaba ɗaya. Ata bi ulumil alamin jami'a, ya zo da ilimin mukan alam gaba ɗaya, bi zuhudin, da gudun duniya, wa ta'yidin, da karfafawa, wa dinin, da addini, wa quwwati, da yanayin ƙarfi. Ka duba al-uqud durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, zaka ga waɗannan baitoci. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yan wa da Allah, muna sauraron malaman jami'a, muna sauraron bayani akan waɗannan baitocin na malam ɗan Taymiyyah da Ibn Abdul Hadi ya kawo a cikin al-Uqud Durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah daga ɗaya daga almajiransa Abdullahi bin Khidr. Muna sauraron bayanin waɗannan kafin a tsallaka a yi wa Shehu a Tiko gyara, kafin a tsallaka a yi wa Shehu Malam Tijani Zangon Bari Bari, Allah ya rahama a gare su, gyara a cikin littattafansu da ainihin suka yi. Zan rufe da Shehu Ibrahim Inyass namu, shi kuma kaji yadda yake ban annabi sarrafa cewa yake: bari itu min al-israki wa shakki wal ujbi bi hubbi rasulillahi fil bu'di wal qurbi. Bari itu min al-israki, ni Ibrahim Inyass na kuɓuta min al-israki, daga dukkan hada Allah da wani abu a wajen bauta, wa shakki, na kuɓuta daga dukkan wani kokonto, wal ujbi, na kuɓuta daga dukkan wani jin kai da nuna isa a fadar Allah ko fadar manzon Allah. Da me? Bi hubbi rasulillahi, da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fil bu'di wal qurbi, a nesa da kusa. Da shi ya ce qalilu widadil abdi fihi safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u. Qalilu widadil abdi, kankanuwar soyayyar bawa, fihi, a cikin sa, safa'u, waraka ne, tsarkaka ne daga dukkan wani abu wanda ba daidai ba in Allah yarda. Wa madhuka, yabanka ya rasulullah, min da'il qulubi shifa'u, wato yabanka ya rasulullah shifa'u, waraka ne, min da'il qulubi, daga ciwukan da suke damun bayi a zukatansu. Idan suna yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai wanki dukkan wasu da ke carke su in Allah ya yarda. Saboda haka ya rasulullah, yaji Shehu Ibrahim Inyass ya ce fa kulli shafi'an, fa kulli shafi'an, ka zama mai ceto a gare ni ya rasulullah, ya shafi'u, ya mai ceton halittar Allah. Fa kullu man siwaka faqirun li shafa'ati, li shafa'ati, duk wanda ba kai ba to yana buƙatar ceto, mu'linu, kuma mai bayyana neman ceton. Amma banda wasu daga cikin salaba, su sun ce ba sa buƙatar wani abu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba sa neman taimakon manzon Allah, masu da'awar sunna. Wa amdahu khayral khalqi khadimu babihi. Ibrahim Inyas ya ce ina yaban mafificin halitta, khadimu babihi, mai hidimar ƙofar Allah. Wa yadhkuruhu ruhi, raina ni yana ambatan Annabi Muhammad kullum, wa sirri, sirrina yana ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam koyaushe, kaza kalbi, haka zuciyata tana ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam koyaushe. Saboda haka ni ban damu ba. Idza jama'ul amwala aftakharu biha, idan mutane suka tara dukiya, suka tara dukiya, suka tara dukiya, waftakharu biha, suka yi alfahari da tara dukiya, fa fakhari, ni alfahari na, wa mali, da dukiyata, hubbu zainu mala'i, ƙaunar adan taro, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Ayi ce alaihi salatu lillahi summa salamu Irin Allah da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ataituka barran ya Rasulullahi, na zo maka ziyara ta ƙasa, summa baharan, na zo maka ziyara ta kogi, wa ɗa'ira, na zo ziyara ka ya Rasulullahi ta jirgin sama. Sai Ibrahim Inyass namu isa alaihi salatu lahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yunawiru a qatar biladi sana'iya, ya ce ina fatan yabona ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yunawwiru a qatar biladi, yabona ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina fatan ya haskaka sasannan garruka gaba ɗaya. Yace idza makaru makaran kufitu bi zikrihi wa in maradun ya'ru fa fihi shifa'i. Yace idza makaru makaran, idan makiya suka yi makirci makirci, suka kulla makirci makirci, kufitu bi zikrihi, ni sai a isan mun da yawan ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa in maradun ya'ru, idan wata rashin lafiya ma ta bujuro mun, fa fihi shifa'i, ni warakata tana cikin ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama. Yace salatun wa sawmun wa zakatu faridatun wa hajjun wa tazwijun fa ad-din labisu. Yawan sallah ta farilla da nafila, wa sawmun, yawan yin azumi na farilla da nafila, wa zakatu, da yin zakka ta farilla da ta nafila, faridatun, ni Ibrahim Inyas waɗannan abubuwan farilla ne a kaina, wa hajjun, yin aikin hajji ma farilla ce a kaina ni Ibrahim Inyas, wa tazwijun, yin aure na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ainihin wajibi ne a kaina. Fa addini labisu, wannan addini na addinin musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zama da shi shine addini tabbatacce. Ya yan uwa, ina sauraron tambayoyin da muke so na warware baitocin a Malam Abdullahi bin Khidr, babban almajiran Malam Dan Taymiyya, wanda babban almajiransa Ibn Abdul Hadi ya kawo a cikin Al'uqud Durriya fi manaqib Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. To muna neman bayani a waɗancan baitocin, mu kuma gashi dai muna bayyana yadda Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yarda da shi, yake. Ni dan uwanku masoyinku Muhammad Nur Muhammad Arzai Alkanawi Al-Aujari na isa da waɗannan saƙonni. Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu da la ilaha illallah, ya karɓe mu da la ilaha illallah, ya kwantar da mu a cikin kabari da la ilaha illallah, ya tashe mu da la ilaha illallah, ya haɗa mu da masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da la ilaha illallah. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.